To jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda muke wa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Wannan rana ta Laraba wanda ya yi daidai da 18 ga watan 12 shekara ta 2024, ga mu a jihar Katsina. Mun sake dawowa da ni da Sarkin Dambe Garkuwan Cindo, inda za a sake fafata dambe wanda aka yi ragas tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago na ɓangaren Jamus da kuma Sarki Garkuwan Cindo a jihar Katsina. To damben za a sake maimaitawa wannan Alhamis gobe kenan ko? A wanda za mu ce wanda ya daidai da 19 ga watan 12 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2024. Ga Sarkin Dambe Garkuwan Cindo a hannun dama na, ga kuma Aminu Nastan Dambe mai gidan damben jihar Katsina a hannun haguna. Bara mu fara da Aminu Nasta ya gaida 'yan kallo na jihar Katsina. Aminu, ka gaida 'yan kallo na jihar Katsina.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ɗaukacin al'ummar Najeriya ko na duniya baki ɗaya da na jihar Katsina, ina muku fatan alkhairi.
To bara mu je hannun dama na, muna da Sarki Garkuwan Cindo. Sarki, sarauta, sarauta. Ko dai ɗan Alin ne yake tsorata ka ne, ni na ga. Eh. Kai. Eh. Sarki, ga 'yan kallo.
Assalamu alaikum. Yan kallo, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Da na Najeriya da na ko'ina da ko'ina. All ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba.
Sarki, ko 'yan kallon jihar Katsina suka yi wancan karin ragas suka gani. To amma wannan kuma kisa suke so su gani, su ga an yi flat ko kai ko ɗan Aliyu a ƙasa.
To lafiya lau, insha Allah za su gani da yadda Ubangiji. Ai wasan insha Allah gobe za a yi wasa in Allah ya kai mu. To lafiya lau, da yadda Ubangiji wasa za ta yi kyau da yadda Allah. Ai ya sani kar ta san kar ni wallahi. Ya sani bana gudu bana tsoro wallahi.
Aminu, wannan damba ka sa shi wancan kari. An yi damban nan aka yi ragas. Damban na naira 200,000. Gashi ka ƙara dawo da wannan dambe, kai kana so ka ga an fidda gwani.
Yawwa.
Wato kai ɗaya kake so ya zama dole a ƙasa.
Haka.
Ko Garkuwa Sarki kenan ko kuma ɗan Aliyu a ƙasa. Me zaka ce wa 'yan kallo?
To 'yan kallo, abin da ya sa suka ga mun dawo da wannan dambe, saboda Aliyu Muhammad muna so damben ya gwani. Saboda a jihar Katsina a lissafi idan ka kalla da Garkuwar Cindo da ɗan Aliyu kowa buge kowa. To yanzu ne ake so a gashin wai wane ne zakaran a ciki. Wannan dambe da ya duro mun sa masa naira 200,000 wanda aka yi ragas. To shine yanzu muka ce mun ƙara sa masa naira 250,000, muna so sai an faɗi sai an cire gwani a damben. Sannan in an gama damben nan ranar Alhamis, Garkuwa fa yana nan Katsina har ranar Monday. Ranar Asabar muna da ajo da za mu yi na ɗan Bakude da ɗan Gosha, kuma an ƙara sa mai naira 200,000 da shi da Zazu. Zazu yana nan ya sauka. Duk wanda ya je gidan dambe jiya ga Zazu kuma shi ma kafin a samu tattaunawa da shi. Amma gobe idan Allah ya kai mu akwai bakin aiki, dan sai an faɗi minti uku uku, hutu minti ɗaya. Dan bai za a yi na minti 12 da Sarki Garkuwan Cindo da ɗan Ali. Ɗan Ali ya jijjiga ce fa shi turke ne fa. Shi kuma Garkuwa ya buɗe da kasan babe, ya ce wallahi ya yi girgiza ya dawo. Akwai bure uba.
Ya ce har yanzu sarkin ne shi.
Ya ce har gobe. Wai ko yanzu aka ƙara dawowa kamar lissafin da ɗan moye. Wai mota ta ɗaya, mota ta Garkuwar Cindo, mota ta biyu, mota ta Garkuwar Cindo, mota ta uku. Arna suna ganin ta baba sun bata. To yanzu gashi ga ɗan Ali a jihar Katsina.
Aminu Nasta, bara mu ji ta bakin shi sarki. Duk da cewa dai ɗan Aliyu ya ce fa nan garinsa ne, ba za fa a zo a ci shi da yaƙi ba. Sarki, ɗan Aliyu ya ce nan jiharsa ce, ba za a ci shi da yaƙi ba. Ya ce kamar yadda ya faɗa, ya ce damun jiran ka yake. Gashi ka faɗo, wancan karin ka faɗo Allah ya fidda kai da ƙyar. Da ƙyar Allah ya fidda kai. To wannan karin ya ce ba za ka fita ba.
To ba damuwa, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba kowa sa'a. Ni ɗan Ali ko ya ce nan garin su ne, eh ba ƙarya ba ne, ɗan jihar Katsina ne. Ni kuma ita dambe ba ta da wannan ai. Ita dambe ko cikin gidanku kake, in kana dambe da mutum zai iya buge kai wucewar shi. To kai ya kwanta da nan garin su ne, ita dambe ba ta da wannan. Ba damuwa, Allah ya kai mu goben. Ba ya ce nan garin su ba ne, to da yadda Ubangiji za a ci shi da yaƙin in Allah ya yarda.
Wai sarki na ɗaga hannu ya ce ba kowa sau da yawa.
Ba ƙarya ba ne.
Sarki ya ɗaga hannu ya ce ba kowa.
Amma sai kuda suka ce ƙarya ne. Ƙarya ne, akwai Zazu.
Aikin banza, Zazu kai, da Allah ka daina wannan magana.
To ƙarya ne, akwai shi ne? Ka buge shi?
Wace?
A ka buge shi?
A'a, ai ko ban buge shi ba, na baya gare ni ya buge shi.
To.
Eh.
To ai sarki ne bai buge shi ba.
A'a, aikin banza.
Sarki ya gano ya ce ba
Sati nawa an ka samu na wasa da shi, yaron ya ki tahowa. Tun wasa ɗaya da mun kai bai sake zuwa mun kai wasa ba. An samu na wasa a Abuja har sau biyu, har sati na biyu ana samu na wasa na ƙaruwa. Ba wai dan banza za mu yi da shi ba fa. Yana ƙin tahowa. To ba.
To ai ya ce sarki yake gudu. Ya ce idan aka an sa maka damba da shi, kai ma baka zo ba.
A ina? A wace jiha?
A Maraba.
A ƙarya ce. Wallahi ba wanda ya sanar da ni, ni an sami wasa da Zazu ban taho ba. Wallahi ƙarya ce. In kuma akwai, Allah a ɗauko min wannan firar da an kai da shi.
To yanzu nan da bayan an yi ta ta ƙare da kai da ɗan Ali.
Eh.
Gashi a nan za a yi kare jini, me za a ce, zube ban ƙwarya ta kenan za a ce kenan ko? Zazu yana nan yanzu dai ba wanda zai ce ba a ce bai zo ba. Ga Zazu a ƙasa, ga sarki a ƙasa. Kuma ranar Asabar ne. Ya kake gani, sarki?
Ba damuwa, Allah kamu lokacin insha Allah. Allah ya gwada mana ranar.
Wancan lokaci kayi dambe na naira 200,000 kai ɗan Ali. Damben kamar yadda na gaya mata yi ragas. Wannan sarki yana ganin
Ba wani ragaza za a yi, ko wancan ma kawai mistake na yi ai. Amma insha Allah.
A wai baka samu daidai ba ne?
Wallahi tallahi wancan karin ma mistake na yi, amma in Allah da lissafi ya dawo da yadda Allah.
Eh.
Allah dai ya kai mu ranar.
Lissafi ya dawo?
Wallahi da an busa an tashi da yadda Ubangiji. Da an busa to wallahi kawai.
Yanzu kana ganin yadda Katsinawa suke jiran wannan wasa. Kana ganin damben nan za a yi ta ta ƙare a ranar?
Da yadda Ubangiji insha Allah.
Gobe ne fa.
Su kawai su kwantar da hankalinsu su zo kallon dambe. Dambe sun ka zo kallo, su tsaya su yi kallon damben su. Insha Allah ba hayaniya ba komai, su natsu inda suke.
Eh sarki, bari in koma kan Aminu wanda shine ya zuba wannan zunzurutun kuɗi naira 250,000, kamar yadda ya zuba kuɗi a wancan karin naira 200,000 aka yi ta aka yi ragas. Aminu Nasta, wannan dambe da ka saka na naira 250,000 tsakanin sarki Garkuwan Cindo da ɗan Ali. Wai menene ya ja hankalinka kake so dole sai damben nan ta yi kaye ne? Menene ya ja hankalin Aminu Nasta?
To ka san mu da abin da muke yi muna abubuwan da jama'a ke so. Saboda kowa an mutum mutane a shi. In kana gyara wa jama'a abin da jama'a ke so, sannan damben zai inganta. Su jama'ar Katsina suna son wannan damben na Garkuwan Cindo da Alin Ɗan Shago. Saboda Garkuwa ya cika baki, Ɗan Ali ya cika baki. Kuma Garkuwa ya ce ya yi mistake. Shi ma Ɗan Ali ya buga kai ya ce mistake ya yi.
Eh, ya ce samu ne bai daidai ba.
Ya ce samu ne bai daidai ba. Idan da fa ya samu daidai, sarki ba zai kai labari ba. Shi kuma sarki ya ce ya ɗauki mistake, ya ɗauki kuskure, ya yi mistake. Wannan mistake da ya yi ba zai sake irin shi ba, zai yana da target ɗin da ya san da an busa an tashi. Shi kuma Ɗan Ali ya ce shi ba za ma ta jima ba. Wasan zai ƙare. To gardaman ne ba ma so da muhawara. Shi ne aka ce a zo a saka wannan kuɗi saboda a cire gwani a ciki.
Wannan dambe da ka sa musu da Zazu, damben nan an yi ta guje-guje a jihar Nasarawa. A yau a sa damben nan ko Zazu bai zo ba, ko a ce sarki bai zo ba. Yau gashi ta haɗa su duka, kowa yana gari. Zazu na jihar Katsina, sarki ma na jihar Katsina. Kuma ka sa wannan dambe na naira 200,000 shi ma ranar Asabar. Ya kake kallon wannan wasa?
To shi wannan wasan ka lura ai dama a jihar Katsina aka fara shi. Tunda aka yi shi sau ɗaya ba a ƙara ba. To kuma insha Allahu za a maimaita shi a nan. Saboda shi ma wasan ka lura wasa ne wanda ya ɗauki hankalin duniya. Ganin kwanakin baya da suka ɗan gabata sarki ya ɗan kwanta. To amma tunda sarki ya dawo akan ganiyarsa, an ce ba su yi arba da Zazu ba. Shi ma fa Zazu ya ce akwai tuntun ana nan. Wata aljana da ke sa ta kama mutane. Ya ce already ya ta riga ta kama Garkuwar Cindo. Ta ce wallahi ba ta barin horin mutum. Ita tuntun wannan.
Kamar yadda jiya aka gama shi daga zuwa yana ana garo shi ana taso shi, garkuwan yanzu ya fara dafi. Ya ce shi Zazu ma abin da ya gaya min jiya, ya ce tun jiya so a yi ta ta ƙare. Tun jiya so a yi ta ta ƙare, sarki.
Ah, to shikenan yayi, Allah ya gwada mana.
Wai amma wai kana ganin sarki, Zazun nan anya ba ɗan rotse da shi ba?
Kai, da Allah ka daina wannan magana da Allah.
To ai ni dan jarida ne, ai tambaya nake.
Ni a duk cikin Duk cikin 'yan dambe akwai wanda ni nake shakku mu buga wasa da shi ne? Wallahi babu shi. Wallahi all gaba ɗaya Cikin 'yan dambe manya har yara, wallahi babu shi.
A kirarin da ɗan Ali, a kirarin da kai ka ce ka buge ɗan Ali sau uku. Ɗan Ali ya zo ya ce ka daina ƙaryar kisa.
Uzu billahi. To ya ce in daina ƙaryar kisa.
Eh, ya ce 2-2 kuke da shi.
2-2.
Eh.
Ok, shi wancan kenan ya goge shi.
A'a, to ai ina na sani.
To ba da ma 2-2 muke ko? To amma kowa gani ai ya gani na fara buge shi a wancan tsohon gidan a Maraba. Wancan tsohon gidan. A autan ɗan ba zai zo sare min ƙafa. Saboda shi ɗan Liti ya ce kawai tunda hayaniya ake so a yi damben shi kenan.
An zagaya?
A'a, ai saboda ka a zagaya ɗin ne autan ɗan mu zai zo ya sare min ƙafa, amma kowa ya gani, mutane duk sun gani ɗan Ali ya faɗi. Amma saboda za a yi hayaniya shi ciyaman ya ce kawai.
To yanzu dai mu 'yan jarida za mu iya cewa mu bar shi 2-2 kenan ko kuma 3-3 da 2.
A yanzu dai kawai a dai bashi tunda dai shi har ya ce a ni ban ƙaryar kisa. To tunda har ya ce shi bai ɗauki wannan ba kuma duniya ta gani ya faɗi, to ni wannan duk ba damuwa na ba ne insha
Yanzu sarki, duk wannan takaddama gobe ne za a yi ta ta ƙare.
Yawa.
Duk wannan takaddamar da kai da ɗan Ali gobe za a yi ta ta ƙare. Wai wannan albishir, kamar yadda kai mun albishir wancan karin, wannan albishir sarki zai wa 'yan Katsina?
Da yardan Allah insha Allah wasan da yardan Allah sai na kawo ɗan Ali da yardan Ubangiji insha Allah. Allah dai ya nuna mana ranar kawai. Tab.
To kamar yadda na gaya maka, kamar yadda
abin da na saba ne zan yi. Da yardan
Wai ba jira mana sarki.